Shekara ta 20 da wani abu ina harkar fim, amma har yanzu ba abin da na tsinana wa kaina saboda halin da nake ciki. Tun ina haƙuri na kasa haƙura. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba mai taimako na. Ga ni ga 'ya'yana, ba mai taimakon mu. Wani zubin haka za mu kwana da yunwa. Wani zubin sutura ba da zan sa a jikina ba ni da shi.
Dan Allah dan Annabi taimake ta. Insha Allah kuma za ki samu taimako Nijar da Najeriya da kowace ƙasa in Allah ya yarda.
Ku taimaka mata, abun kunya ne kun ƙi jinin 'yan TikTok, kuma daga ƙarshe in kuka shiga masifa, 'yan fim ɗin suka shiga masifa. Daman tsofaffin nan ba su taɓa zagi mu ba, ba su taɓa aibata mu ba.
A duk lokacin da na ga irin wa'annan matan na Kannywood ana nema musu taimako, ba su da lahiya ko kuma kuɗinsu sun ƙare ko wani abu makamantansu, sai kaga jama'a suna ta zargin manyan-manyan 'yan Kannywood, suna cewa wai ina wane, ina wane.
A cikin bidiyon nan za ku ga yadda shahararren ɗan TikTok ɗin Hassan Makeup ya yi bidiyo tare da wata jarumar Kannywood wadda aka fi saninta da Sabuwa a fim ɗin Daɗin Kowa, dangane da matsin rayuwa da take fama da shi, inda ta bayyana cewa a halin yanzu abincin ma da za ta ci ita da yaranta yana gagarar su, sannan kuma tana fama da rashin lafiya ta ciwon suga da hawan jini. Haka zalika kuma za ku ga yadda Hajiya Maryam, wadda aka fi saninta da Maman Mardiya a cikin fim ɗin Garwashi, ita ma ta fito ta mayar da martani bayan hirar da Hadiza Gabon ta yi da ita a talk show ɗinta akan waɗanda suke mata gorin cewa ita sabuwar tuba ce a cikin Musulunci.
Faɗa na ƙara faɗa, kuma idan ana ganin ƙarya ne, za ku ga 'yan uwan nawa daga can garin sun yi magana, saboda abin zai taɓa su ya ɓata musu rai. Kuma kamar yadda kika fito neman kuɗi, kike jira ki yi kuɗi by force, ke kin san muna da shi tunda aka je ana yi wa matar kawuna bauta. Mu ko kuɗin gadar shi muka yi, ba kuma ƙarfin mu ba ne ya bamu, Allah ne ya ba iyayenmu.
Ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine kalan ku na farko zuwa YouTube channel ɗin nan, kada ku manta ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawa, domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sabbin videos. Bidiyon farko da zan fara ɗora muku shine da za ku ga shahararren TikTok ɗin Hassan Makeup ya yi bidiyo tare da wata jarumar Kannywood wadda aka fi saninta da Sabuwa a cikin fim ɗin Daɗin Kowa, inda ta bayyana cewa ita fa a halin yanzu ta bar masana'antar Kannywood domin ta yi wajen shekara 20 tana harkar fim, amma ba abin da ta tsinana wa kanta a rayuwarta. Kuma ta bayyana cewa a halin yanzu tana fama da matsin rayuwa, wanda sai da Hassan Makeup ma ya tura mata kuɗin mota tukunna ta samu ta je gurin shi suka yi bidiyo, inda ta bayyana cewa tana da 'ya'ya guda biyu waɗanda su kaɗai ne suka rage mata, sannan kuma su ma ba su da aikin yi balle su iya ciyar da ita, abincin da za su ci ma yana gagarar ta. Sannan kuma ta ce ba ta da waɗanda za su taimake ta, ba ta da iyaye da sauran abubuwa, tana fama da matsananciyar rashin lafiya ta ciwon suga da hawan jini da dai sauransu. Kuma ta bayyana cewa tana neman mijin aure, in dai ta samu, ita tana da son rayuwar aure, za ta yi aurenta ta huta in dai mijin zai iya kula da ita.
Assalamu alaikum mutanen faɗin duniya baki ɗaya. Ina so in shaida muku cewar na daina harkar fim. Na daina harkar fim daga yau, na daina harkar fim. Shekara ta 20 da wani abu ina harkar fim, amma har yanzu ba abin da na tsinana wa kaina. Saboda dalilin da sa ce muku na daina fim, saboda halin da nake ciki. Tun ina haƙuri na kasa haƙura. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba mai taimako na. Ga ni ga 'ya'yana, ba mai taimakon mu. Wani zubin haka za mu kwana da yunwa. Wani zubin sutura ma da zan sa a jikina ba ni da shi. Kawai dai ai mutum yana ƙoƙari ne don ya rufa kansa asiri, kar a ce baya ƙoƙari, amma wannan abin ya kai ni bango. Ga rashin lafiya ta dame ni. Dan Allah dan Annabi, ina neman taimakon jama'a, dan Allah ku taimaka min ku fidda ni daga cikin wannan kangin da nake ciki saboda Allah da Annabi. Na farko, ba ni da mahallin da zan zauna yanzu haka ɗin nan. Ga 'ya'yana samari ba su da abin yi, kullum haka muke karma karma mu samu, ni ko ni in ci ko su su ci, ni in haƙura. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mu.
Baiwa Allah hirin na aika mata kuɗin mota ta zo fa kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka san yawanci ayyukan dai da ya danganta ga kamfani kamfani. Wani kamfanin ka ji za a iya baka kamar 5,000, 10,000. Idan kuma yara ne ƙanana hakan ba wani aiki ba wani kamfanin da su ba, za su iya baka 3,000, 2,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani? Aikin da kawai ake ni wala har
Dan Allah dan Annabi jama'a, dan Allah dan Annabi ku taimaka mata. Dan Allah ku taimaka mata.
Kai, ina cikin wani hali, ga rashin lafiya, siga da hawan jini sun takura min, ga rashin abinci.
Inna lillahi
Yanzu ko abincin da aka ce masu siga ma su dinga ci ko magani, wallahi ba na iya ci. Wallahi in da shinkafa na yara Hausa na same ta muka dan dafa da yara, shi ita muke ci. Wani zubin ma wallahi ko salad da zan siya, Allah ba na samun kuɗi in siya.
Dan Allah ka ci tashin hankalin wannan.
Kuma ga 'yan uwa na jini su kuma duk sun sa ka a gaba, ganin suke kamar wani ne wanda suke jikina dai duk sun san wallahi halin da nake ciki, sai da wanda yake nesa da ni shine dai zai ce bai san halin da nake ciki.
Jama'a to dan Allah dan Annabi ku taimake ta. Dan Allah dan Annabi ku taimake ta. Insha Allah kuma za ki samu taimako Nijar da Najeriya da kowace ƙasa in Allah ya yarda.
Ni wallahi da Allah ta ma ne ko kwakwaran miji ma na samu wanda zai kula da ni. Ni mace ce mai son zaman aure.
Allah baki miji, wayo Allah yi. Allah dan Allah na Allah baki mijin arma.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda mutane suka bayyana ra'ayoyin bakin su dangane da taimakon da Sabuwa ta cikin fim ɗin Daɗin Kowa take nema, inda na farko za ku ga yadda wata baiwar Allah ta ce abin fa da 'yan Kannywood suke yi gaskiya abin kunya ne, ya kamata a ce suna magance matsalar su iya su isu kafin wasu su fito suna neman taimako, domin sai an samu matsala za ku ga wasu daga cikin manya, musamman waɗanda duniya ta juya musu baya, za su zo suna neman 'yan TikTok suna roƙon su domin su yi musu bidiyo jama'a su taimake su. Sannan kuma ta yi magana akan yadda suke tsamari ko kuma in ce takun saƙa tsakanin 'yan fim da 'yan TikTok, inda ta ce ya kamata su suna magance matsalar su iya su isu, ba sai an sako 'yan TikTok idan ana neman taimako ba. Na gaba kuma za ku ga yadda shi ma wani ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce ya kamata producers ɗin Kannywood da directors su ji tsoron Allah, domin iya su isu daga su sai 'yan mata su kaɗai ne suke cin ribar Kannywood, amma yawanci manyan nan da ƙanana su suke shan wahala, sai dai su iya 'yan matan ana ganin su da motoci, iPhones ne da mai da menene. Ya kamata suna jin tsoron Allah, domin wannan sana'ar tasu da yawan ta babu alkhairi a cikin ta. Sannan kada ku manta ku ci gaba da danna mu subscribe da alamar ƙararrawa, domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sabbin bidiyo.
Dan Allah dan Annabi, da ƙarshe ku taimaka, ku taimaka wa baiwar Allah nan. Tunda uwa ce a cikin fim kuma uwa ce a fili. Ku taimaka mata, abun kunya ne kun ƙi jinin 'yan TikTok, kuma daga ƙarshe in kuka shiga masifa, 'yan fim ɗin suka shiga masifa. Dama tsofaffin nan ba su taɓa zagi mu ba, ba su taɓa aibata mu ba. To in taimako ya zo, 'yan TikTok ɗin su suke tafiya suke neman taimako. Ku duba ku ga Aminu J Town sanda ya nemo wa wannan wadan taimako. A cikin ku kafrasa wanda zai zo ya mai bidiyon nan na neman taimako aka yi. To dan Allah dan Annabi, kafin zancen nan ya zo muku, ya zo kan abokanan hamayyar ku ba ta kan mu, ya kamata ku dinga magance al'amuran nan. Kai, abokanan sana'a mu, ya kamata dan Allah dan Annabi ku gyara. To sana'a ce duk ɗaya, a wajen su ɗin muke koya komai.
To ka san yawanci ayyukan dai da ya danganta da kamfani.
Wallahi duk producer da yake cikin fim, yake cikin Kannywood, wallahi ku tsoron Allah.
Wani kamfanin ka za a iya baka kamar 5,000, 10,000.
Duk wani producer, wallahi tallahi, na Kannywood ya ji tsoron Allah.
Idan kuma yara ne ƙanana hakan da ba wani aiki ba wani kamfani da su ba, za su iya baka 3,000, 2,000.
Ku duba abin da wani mata take faɗa. Za ta je fim, kowane kalar fim bai ba ta 2,000 ba, dubu uku ba, 5,000
Ka gani? Aikin da kawai ake nuna har Allah
Allah da jama'a, dan Allah, dan taimaka.
ba. Ya wuce duniya a bata naira 5,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ku taimaka mata.
To mu da muke kanin artist, ta ya muke jin kwaɗayin mu shigo harkar fim?
Ina cikin wani hali ga rashin lafiya, suga da hawan jini sun takura mun.
Wannan masifa tana afkuwa a cikin Kannywood.
Ga rashin abinci.
Inna lillahi.
Sai dai ga 'yan matan cikin Kano, 'yan mata mai rai da su ne suke da mota, su ne suke da GLK 16, 17.
Yanzu ko abincin da aka ce masu suga su dinga ci ko magani, wallahi ba na iya Wallahi na shinkafa da yara wasu maza muka ɗan dafa da yara shi muke ci.
Kaga darakta ko producer na Kano kaga shi da katon gida, gidan miliyan 30 ko miliyan 100, kaga darakta da gidan miliyan 60, kaga darakta da mota ta alfarma.
Wani zuwan ma wallahi ko zan siya Kuma ga 'yan uwa na sun sa ka gaba sai kamar
Amma ƙananan jarumai wanda suke tasowa, kaga ba abin da suke samu a rasu in ba bakin ciki ba.
Sun san wallahi halin da nake ciki, wanda ni shi ne da zai ce
Kuma duk ƙarshen ɗan fim baya kyau. Wani daga wanda za a yanke mai kafa, da wanda zai azan, da wanda zai mutu, da wanda zai kaza, mummunan mutuwa suke yi.
Allah kuma za ki samu taimako Nijar da Najeriya da kowace ƙasa in Allah ya yarda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa wai yake faruwa cikin Kano wai? Me yake faruwa wani?
Ko kwakwaran miji ma na samu wanda
Wai wannan harkar wace kala harka ce wai? Wanda da harkar da zaka shiga nan gaba gaba sai ka zo kai da na sana cikin ta. Wace kala harka ce wannan?
Jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda wani bawan Allah shi ma ya fito tofa albarkacin bakinsa, inda ya kalubalanci ita Sabuwa ɗin, sannan kuma ya jan hankali akan cewa ya kamata a lokacin da suke samun kuɗi ta harkar fim sannan kuma suke ɗaukaka, su yi amfani da ita suna yi wa kansu tanadi, suna yin sauran abubuwa masu amfani, ba sai ɗaukaka ta ƙare musu ba sannan kuma duniya ta juya musu baya su suna neman taimako a wurin jama'a. Sannan kuma ya faɗi cewa ya kamata dan wani abu ya faru a daina kiran sunan wasu daga cikin jaruman Kannywood ana cewa suna ina, su fito su taimaka da sauran abubuwa, domin su ma suna da 'yan uwa, suna da maƙota, suna da iyalai wanda duk nauyinsu yana kansu. Ya kamata kawai idan ana neman taimako a ce al'ummar Annabi su zo su taimaka, ba wai kawai a zo ana zaɓen sunayen mutane daga cikin wasu 'yan fim ba a ce su fito su taimaka ta dolen dole. Sannan kada ku manta ku ci gaba da danna mu subscribe da alamar ƙararrawa, domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sabbin bidiyo.
Lokacin da na ga irin wa'annan matan na Kannywood ana nema musu taimako wai ba su da lahiya ko kuma kuɗinsu sun ƙare ko wani abu makamantansu. Sai kaga jama'a suna ta zargin manyan-manyan 'yan Kannywood, suna cewa wai ina wane, ina wane. So wai ku saboda Allah da Annabi, su wa'annan da lokacin da suke yin fim suna samun kuɗinsu, ba sa tunanin akwai irin wannan lokacin na in ƙarhinka ya ƙare, Ƙarhinka ya ja ko kuma akwai larura, ko fa ba harkar fim kake ba, ko me kake yi fa a rayuwa. Shi yasa ba a san ko musulunci bai yadda ka rinka nema kana kashe kuɗinka duka ba, saboda ai ana nema ne don a rufa ma kai asiri ko. So akwai lokacin da Allah zai jarabce ka da wani ibtila'i na rashin lafiya ko na wani asara. So kaga wannan neman da kake yi a nan gurin he ma rana ya ma amfani. Yanzu kuɗi ba lokacin da take samun kuɗi ga sarƙa nan da suturu, masha Allah. Kuma sannan ina ƙara jan hankalin mu masu ƙuruciya, kakka je ka ga banza kai ta ɗiban lemu kana banka ma cikin ka. Kamar yadda wannan matar take magana, a cikin cututtuka ta akwai hawan jini, akwai diabetes, akwai waye da waye. Sai an rinka maintaining rayuwa mana. Yanzu shi in kuka diba Sarki Ali Nuhu, shekara 50 da wani abu, ga nan kwanaki da muka jera sai kace ni ne yayan shi. Ga nan dan cas cas yana maintaining rayuwar shi. Akwai abin da rai yake so wanda in ka ci zai cutar da kai, kakka ci mana. Diabetes ɗin nan ma wasu malaman suka ce a tsarin musulunci babu wata cuta diabetes. Ka rinka exercise, ka kiyaye da abin da zaka ci, ba wata cuta da za ta kama kawai mai suna diabetes. Amma mutane da sun ga banza, su ne shan lemu mai sa effect, su ne su zambaɗa siga a abinci, su ne ciye-ciye su ci wannan, su suna ga dama ta samu, ba sa tunanin cewa wannan daɗin zai iya zama musu cuta. So idan za a nemi taimako, a ce al'umma annabi, a daina cewa wai ina wani, ina wani. A'a, al'umma annabi, tunda su musulmai ne, almuslim kuma akwai muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, a nema musu taimako. Amma ina mai gaya muku wannan ba fa zai yiwu dan wani yana da kuɗi a Kano duk irin haka in ta taso ku rinka faɗo sunan shi ba. To ba fa 'yan Kano ba, yana da makauta, yana da dangi, yana da yan uwa. Kuma in zai yi wani aikin alherin ba dole ya dan masana'antar Kano zai mawa ba.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda shi wannan bawan Allah ya ci gaba da jan hankalin ita sabuwa ta fim ɗin Daɗin Kowa, inda ya ce ya san a lokacin da take da sauran ƙuruciyarta da sauran abubuwa da ƙarfinta, tana da manema waɗanda za su aure ta ko da zawarawa ne, amma duk bata aure su ba. Yanzu ta biyo ɗaukaka, ta ci gaba da fim da sauran abubuwa. Amma yanzu kuma a bidiyon da tana neman taimako ta ce ita ko mijin aure ta samu tana so, domin tana son rayuwar aure da sauran abubuwa, inda ya ce a da fa tana da manema, amma kawai yanzu ne da lokaci ya ƙure mata, kuma gashi da shekarunta tana neman aure, kusan lokaci ya ƙure mata yanzu. Sannan kuma ya bada wani misali inda ya ce a masana'antar Kano ɗin akwai wanda duk sun yi aure kuma suna harkar fim ɗinsu, irin su Aisha Humaira sun yi aure, gashi tana harkar Kannywood ɗinta ita da mijinta da sauran abubuwa. Sannan kada ku manta ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sabbin videos.
Ta ce ina mai ƙara gargaɗa ku. Ta ce ita miji ma take so ta aure. Eh, dattijuwa mai shekaru 47 zuwa 43 da 4 da 5, ba za ki wuce nan guraren ba, dan ba lalle ki kai 50 ba. So a lokacin fa da kike da ɗan sauran ƙuruce ki fa, na rantse da Allah akwai maneman ki, akwai zawarawa. Kika ki aure su ko kuka biyo ma ɗaukaka. A maganar da nake kenan satin da ya wuce, wata da ta rasu, na ce ni na san 'yan Kannywood da suka rasa sama da mutum 10 wanda ba su da aure. Auren nan fa sutura ne. Ko da a ce za ki harkar ki ta fim, misali idan zan lissafa muku mutum nawa ne 'yan Kannywood ɗin ga sanan da auren su, suna da yawa. Ba sai na kama sunansu ba. Kai in ma kama sunan ne, irin su Rashida Mai Sa'a, irin su Aisha Humaira, irin su Zaujatul, irin suna da yawa da auren su. To harkokinsu ba sa tafiya ne, aure fa sutura ne. So saboda haka Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya. Eh, tattalin arziki kuma Allah ya farfado da shi. Amma ina ƙara mai mana gargaɗi da nasiha cewa neman da muke hawa dare ɗaya za mu rinƙa tasa shi muna cinyewa ba. Mu rinƙa tunanin irin lokacin nan, in ka samu dama 'yan kadarorin nan ka ɗan rinƙa siye, ka rinƙa maintaining, ko ba haka ba? Da shi arziki Allah ya aje ma. Amma akwai wanda suna samun dama hesi ta ci suna sha, suna ga daman nan ba za ta yanke ba. He ciwo ya tashi irin wannan a zo yanar gizo a ita neman taimako.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda Hajiya Maryam, wadda aka fi saninta da Maman Mardiya a cikin fim ɗin Garwashi, ta fito ta mayar da martani dangane da waɗanda suke zaginta na faɗan asalinta da ta yi na cewa ita Kirista ce a da kuma tana da 'yan uwa Kirista, amma a hali yanzu ta musulunta. Ta faɗi haka ne a wata hira da Hadiza Gabon ta da ita a talk show ɗinta, inda ta bayyana wasu maganganu wanda ya janyo cece-kuce a social media gabaki ɗaya, inda yanzu kuma ta fito da ta mayar da martani waɗanda suke cewa abin da ta faɗa na asalinta bai kyauta ba. Sannan kuma ta gargaɗi wata wadda ba ta kama sunanta ba dai, ita ma dai kamar jaruma ce a masana'antar Kano, inda ta ce ita tana da asali kuma ita 'yar babban gida ce, tana da 'yan uwa sosai masu kuɗi, kawai neman na kanta ne ya kawo ta masana'antar Kano, ba wai mutuwar zuciya ba ko kuma wani abu.
Sannan kada ku manta dai ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sabbin bidiyo.
Shin har yanzu kina nan a bakaki ta cewa maganganun da kika yi ba kuskure kika yi ba?
Wallahi har yanzu ina kan bakana a na magana da na yi, ni ban yi kuskure ba, saboda akwai wanda idan za a bashi kyautan gida da mota da miliyan 10 maka sati sau 10, wallahi ba zai fito ya ce waye shi ba, saboda yana jin tsoro. Ni ko na ce daga nan Kano har Adamawa har Maiduguri, inda nake takama da shi, a tafi, yan uwana ne. Sannan ni ba na so in nuna wata ce ni. Na rantse da girman Allah, a Legas ina da yan uwa yan canji sun fi mutum 20. Sannan mutanen da suke gidan kakana, kakana yake taimakon su, suna da yawa. Ni fa daga babban family na fito, ba daga matsiyacin family ba. Duk wanda ya fito daga babban family zai samu tarbiyyar. Karka dinga sa'insa da mutane. Tunda nake duniya ban taba social media ba. So ɗaya na taba social media akan Aisha Humaira. Aisha Humaira 'yata ce, Aisha Humaira Rarara sharra aka mata, shi yasa na fito na yi magana. Amma insha Allahu daga yau na fara social media, daga yau har ranar tashin alkiyoma sai na ko da yake ma idan na ce zan karɓar wa kaina yanci, ba zan gode Allah ba da yancin nan da Allah ya karɓo min. Daman ba zan iya karɓo wa kaina ba, Allah ne zai karɓo min. Har yanzu akan bakana nake.
To ina ga ita wadda take ganin kamar ta fidda zancen ne don ta ɓata miki suna, me matsayinta yanzu a wajenki?
Matsayinta a guna ta shiga nadama, kuma na san tun da uwarta ta haife ta a duniya bata taba shiga rikicewar rayuwa ba sai yanzu. Kuma daga nan har yau mata kulu a rikicewar rayuwar take. Shi yasa nake faɗa, ka raba kai da kake tsinanne da wanda kuma uwar shi ta mai addu'a.
Wasu suna
Mun miki 10 ta arziki, mun miki 100 ta arziki, mun miki miliyan na arziki. Kin manta daman Allah ya ce ka ji tsoron wanda ka taimakawa. To kin yi iya naki, baki san taimako na kika yi na zama wata ba. Kuma daga nan idan akan jaki za a je Adama, da zan tunkari gidan kakana wallahi, in nuna na uwata, in nuna na ubana. Kuma da uwata ta mutu na gayyato yan fim waɗanda suke so na, duka sun zo. Waɗanda Allah bai ba su ikon zuwa ba sun yi min addu'a.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda ita Hajiya Maryam din a mayar da martanin da take ta yi wa ita wadda ba ta kama sunanta ba dai, jaruma ce a masana'antar Kano, ta yi mata gargaɗi da kashedi akan cewa in dai ta fito ta yi faɗi wata magana gagaruma akan ta, to za ta tona mata asiri, domin ta san ƴar uwarta ce kuma aure ne ya haɗa zumuncin su, kuma za ta tona mata asiri, abubuwan da ma ba a sani ba a masana'antar Kano duk sai ta tona mata su. Sannan kuma ta ce yadda take so ta yi kuɗi by force, ta ƙarfi da yaji da sauran abubuwa, duk za ta tona mata asiri, abubuwan da mutane ba sani ba akan ta duk za ta faɗa. Sannan dai kada ku manta ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a lokacin da na ɗora sabbin videos.
Kuma ka yadda kika fito neman kuɗi kike jira ki yi kuɗi by force, ke kin san muna da shi tunda aka je ana yi wa matar kawuna bauta. Mu ko kuɗin gadar shi muka yi, ba kuma ƙarfin mu ba ne ya bamu, Allah ne ya ba iyayenmu. Ni yanzu kin ga duk abin da ubana ya tara, wallahi ba ruwana da shi, nawa nake nema. Kuma Allah Ubangiji, duk wanda Allah ya bashi ikon zai taimaka min, Allah ya bashi. Me kika tara? Nawa ne da ke? Gashi an sa ki a gaba. Ni na miki kara na ce yar uwata ce ke, amma idan kin isa ki fito ki yi magana, sai in warware miki zare da abawa, ki san wace ce ni. Kuma wallahi wannan jijjiga kan da kika ga ina yi kamar bera a buta, jira nake ki ce tak, har abin da aka ɓoye sai na faɗa. Kin san kuma ko a can na miki, mijina ya miki, yan uwana sun miki, uwata mata miki. Ki fito ki ce tak, ki ga yadda magoya baya za su zo. Daman ke kina da bakin jini, daidai da gaiwa ya fi ki farin jini a wannan duniyar da muke ta wannan fim din. Ki fito ki ce tak, ina jiran ki. Aikin sanni ce yar uwar ki, ke ma yar uwata ce, amma auratayya ne ya hada kuma ya raba. Ki fito, ina jiran ki ki magana.
Kai tsaye dai tsintacciyar mage ce kenan.
Wacce ba ta mage.
To jama'a, wannan shine ga baki ɗaya abin da na kawo muku a cikin bidiyon nan daga farkon sa har ƙarshe. Yadda kuka ga Hassan Makeup ya yi bidiyo tare da wata jarumar Kano ta sabuwa a fim ɗin Daɗin Kowa, inda take neman taimako dangane da matsin rayuwa da take fama da shi, na cewa a halin yanzu ita da 'ya'yanta ma ba sa samun su ci abinci yadda ya kamata, tana fama da rashin lafiya ta ciwon suga da hawan jini da dai sauransu, domin sutura ma tana mata wahala. Kuma a ta wannan hirar ma da kuka ga Hassan Makeup ya da ita, shine ya tura mata kuɗin mota domin ta samu ta je da haska ta a page ɗinsa don a neman mata taimako. Kun ga yadda ta bayyana irin matsalolin da take ciki, ta ce tana neman mijin aure a halin yanzu, in ta samu wanda zai iya riƙe ta za ta zauna. Sannan kuma sai kuka ga yadda mutane suka tofa ra'ayoyin bakin su. Na farko kun ga yadda wata baiwa Allah ta goranta wa 'yan Kannywood, ta ce su 'yan Kannywood ba sa son 'yan TikTok, amma in wata matsala ta samu ɗaya daga cikin su, musamman tsofaffi tsofaffi, sai su zo suna zamun 'yan TikTok ɗin akan su yi musu bidiyo su sa su a pejin su domin a neman musu taimako. Inda ta ce ya kamata 'yan Kannywood suna magance matsalar su iya su isu, ba sai an zo ana neman taimakon 'yan TikTok domin a samu wani abun taimako ba. Sannan kuma kun ga yadda bidiyo na gaba kuma shi kuma wani bawan Allah ya ce producers ɗin Kannywood da directors ya kamata su ji tsoron Allah, domin masana'antar su ba guri ne na sana'a mai kyau ba, domin kusan waɗanda kawai suke cin ribar ta 'yan mata ne waɗanda suke ci kan ganiyar su, wanda su kaɗai ne suke iya hawa manyan motoci, suke riƙe iPhones, gidaje da sauran abubuwa. Su kuma na gaba kuka ga yadda shi kuma ya kalubalanci ita sabuwar ɗin, inda ya ce a lokacin fa da suke samun kuɗi a harkar fim ɗinsu ba su gina kansu sun sai kadarori da wasu abubuwa wanda za su amfane su ba idan ba su da lafiya ko kuma in tsufa ya kama su. Kawai suna biyan ɗaukaka ne, suna ganin kamar ba za ta gushe ba. Sai kuma wani abu ya faru za ana kiran wasu daga cikin jaruman Kannywood a ce su ne za su na taimakawa da sauran abubuwa. Inda ya ce ai su ma suna da ɗawainiya, suna da 'yan uwa, maƙwabta da dangi da sauran abubuwa wanda duk nauyinsu yana kansu. Kamata a ce ana neman taimako kawai ana cewa al'umma annabi su taimaka, ba wai kawai ana kama sunan jarumi a ce ya fito ya taimaka ba. Sai kuma kuka ga yadda Hajiya Maryam, wadda aka fi santa da Maman Marje a cikin fim ɗin Garwashi, ita ma ta fito ta mai da wani martani dangane da zagin asalinta da ake yi na cewa ita Kirista ce ta musulunta da sauran abubuwa, inda ta yi gargaɗi da kashedi akan wata jaruma wadda bata kama sunanta ba, ta ce in dai ta ci gaba da yi mata wani abubuwan za ta tona mata asiri da sauran abubuwa. So kada ku manta, idan wannan shine karin ku na farko zuwa YouTube channel ɗina, ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sababbin videos.